Danna subscribe, kala ka danna ƙararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo.
Sai ka rasa ma me za ka faɗa a ƙasar nan. Wai an ce ɗan sandan da ya fi kowa iya kama ɓarayi ne ko? Shi kuma wai ana neman shi a wata ƙasa. Ce me wannan kuma? Kuma yanzu in ka buɗe social media, kowa ya zama alƙali, yana hukunci akan a'a bayi da gaskiya dama, a'a yana da gaskiya. To ina ruwanku a ciki? Yaushe social media ta zama kotu? Da ko da yake dama a social media aka yi ta tallancewa a'a ya iya kamawa, ya yi kaza da duk waɗannan abubuwa, sai mun fa dawo mun gyara su. Ni idan da za a bani dama, zan ba da shawara, in babu doka to maza maza a yi ta a ƙasar nan. In babu doka ta cewa jami'in ɗan sanda ko jami'in soja, dokar ƙasa ta hana shi ya shiga social media da uniform ya yi magana, ko kuma a maimakon karan kansa, ko a maimakon rundunar soja, ko a maimakon 'yan sanda da kayan soja da shi ba shi ne PRO ba. Me yasa ake samun PRO na soja? Me yasa ake samun PRO na 'yan sanda? Ba akwai mai magana da yawun 'yan sanda ba? To shi kadai ya kamata ya shiga social media ya yi magana. Amma ka ce wai wannan ɗan sanda ne, DSP ne ko kwamishina ne ko kaza ne, a shafinsa na Twitter yana magana, yana kaza da kaza da kaza, a ya je operation, ya ci nasara, bai ci nasara ba. Duk wannan a bari soja, in soja ne shi, to sojan su fito su yi bayani a matsayin hukuma, 'yan sanda su fito su yi magana a matsayin hukuma. Amma mutum shi ƙaramin ɗan sanda ko tsakatsakin ɗan sanda ko ƙaramin soja ko tsakatsakin soja, to ya daina magana a social media da uniform. In zai yi magana a matsayinsa na mutum, to ya cire rank ɗin shi, kar ya ce ASP Muhammadu misali, kawai sunan shi Muhammadu, to ya je ya faɗi komai. Amma idan ya ce ASP har ya sa ɗan sanda, ya sa rigar 'yan sanda, to ya zama aikin 'yan sanda ne suka tura shi ya yi wannan aikin. In ban dace ba, Allah ya sani.
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So, ina ga ya kamata in tofa albarkacin bakina akan issue na Abba Kyari da ya kawo dambarwa. Zaka ga mutane sun rabu gida biyu, wasu suna hailing Abba Kyari, wasu kuma zaka ga suna going against Abba Kyari. Za ka iya cewa gida uku ma. Akwai wanda suke 'yan ba ruwanmu, suna tsakiya kawai, in kai duk abin da ya faru kawai su ba su da case. In Abba Kyari ya faɗa ruwa ba su da matsala, in ya hau tudu shi ma ba su da matsala. To, menene matsayata akan issue na Abba Kyari? Eh, Abba Kyari ɗan arewa ne. Mutane da yawa muna amfani da ɓangaranci, muna amfani da sentiment, wannan namu ne ko bai da gaskiya. Igboho, Sowore, Nnamdi Kanu duk sun zo da rashin gaskiya, amma mutanensu sun goyi bayansu. So mu ma mu goyi bayan namu, ko da gaskiyar shi ko ba shi da gaskiya. Wannan ba daidai ba ne. Abin da yake mafi daidai a adalci na rayuwa da har a addini ma shi ne, yanzu matakin farko tukun, FBI ta wallafa rahoto akan Abba Kyari ya yi communicating da Ramon Abbas, wanda aka fi sani da Hushpuppi. Idan gaskiya ne Abba Kyari ya yi communicating da Ramon Abbas a abubuwa na laifuka, wanda cikinsu har da umarni da Ramon Abbas ya bayar na a kama mai Vincent a bashi kashi, har ya turo da kuɗi kamar yadda FBI suka wallafa.
Tabbas idan ta tabbata Abba Kyari ya yi wannan, ya yi gundumemen laifi. Kuma mun sani idan mu a Najeriya mukan ɗauki irin waɗannan laifukan ƙananu, to a America ba haka ba ne. A America su ma haka suke, da yanzu ba su kawo inda suke ba. So idan tabbas Abba Kyari ya yi waɗannan laifukan, so ya zama dole Najeriya, ko kuma in ce hukumar 'yan sanda, ta yi bincike, ta yi abin da ya kamata. Idan kuma Abba Kyari bai aikata ba, shi ma ya zama dole a yi bincike, a wanke shi, a kuma yi abin da ya kamata a yi. To yanzu abu mafi mahimmanci shine, yanzu dai mu da sovereign state ne, ba wani dalili da za mu ɗauki wani muhimmin ɗan sandan, wani detective wanda ya yi ƙaurin suna wajen aikata ayyuka na alheri ga 'yan Najeriya ta fuskar yadda muke ganin shi lungu da saƙon Najeriya, ba inda sunan shi bai shiga ba, babu inda kuma bai je ya daƙile ayyuka na rashin daidai ba, ayyuka na ta'addanci, banditry, terrorism da sauransu. So Abba Kyari wani detective ne wanda a tarihin Najeriya na ɗaya daga cikin wanda sunansa ya ringing wajen aikata ayyukan alheri, wajen fito da sunan hukumar 'yan sanda da sunan hukuma ce wacce take yin abin da ya kamata. So ɗan adam ajizi ne, har yanzu ba za mu ce ya yi ba, ba za mu ce bai yi ba, amma dai FBI ta wallafa, wayansu sun yi amfani da wannan sun yi preempting ya yi, wayansu kuma suna ga ai sharrin Yahuda ne, ai saboda irin ayyukan alherin shi da yanda yake daƙile ta'addanci da yanda yake daƙile banditry, shine waɗansu suke masa zagon ƙasa. To yanzu kar mu yi amfani da abin da FBI ta wallafa, mu zo mu yi bincike. Kuma sanin kanmu ne shine yanzu inda za a bincike akan Abba Kyari, to dole za a dakatar da shi na adadin sanda za a gama bincike. Abinda sakamakon bincike ya fito da shi, idan Abba Kyari yana da gaskiya, a wanke shi ya ci gaba da aikin shi. Idan Abba Kyari baya da gaskiya, a hukunta shi. Ni wannan shine matsayata ce. Tabbas akwai wayanda suke so Abba Kyari ya kai ƙasa, musamman 'yan Kwankwasiya a ƙasar Hausa, kasancewar yana ɗaya daga cikin rundunar da suke zargin an zo da shi an musu inconclusive. Akwai kuma wayanda a kawai tunda namu ne, ɗan arewa ne, musulmi ne, ɗan uwanmu ne, ko ma ya aikata laifin kawai a yafe masa tunda dai namu ne. Ba na tare da duka kowane ɓangarori. Ni matsayata shine a yi bincike, abinda bincike ya tabbatar sai a aiwatar. Idan Allah ya sa Abba Kyari bai da hannu a duk abubuwan.